Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zaure na musamman na zaɓen shugaban wato ƙasar Kamaru wanda za a yi ranar 12 ga wannan wata da muke ciki, idan Allah ya so ya yarda. 'Yan takara 12 za su fafata a wannan zaɓe, daga ciki har da shugaban ƙasa wato Paul Biya mai shekaru 43 kan wato gadon mulki, kuma yana da shekaru 92 da haihuwa. Shugaban ƙasa yana neman wa'adi na takwas domin wato ya ci gaba da mulki a ƙasar Kamaru. Sai dai wannan karon kuwa da akwai 'yan adawa, wato 'yan takara wanda suke wato za su kalubalanci wato mulkinsa a wannan shekara su 11. Daga cikin 11 da akwai guda biyu waɗanda suka janye takararsu, suka wato mara wa Bello Maigari baya domin ganin cewa wato ya rungumi manufarsu da kuma yarjejeniya da aka yi. Issa Tchiroma Bakary, ɗan takara wanda kallo ya koma gare sa, musamman ma waɗanda ainihin suke da adawa da mulkin Paul Biya, ya gudanar da kamfen ɗinsa a wato manyan birane kamar yammacin ƙasar Kamaru har zuwa wato birnin Yaoundé. Yau, ko kuma zan ce jiya, ya kasance a birnin Bamenda, kuma yau ya je Limbe, yau kuma haka yana wato birnin Douala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru. Ita kuwa jam'iyya mai mulki RDPC na ci gaba da wato gangamin yaƙin neman zaɓe a wato sassan ƙasar Kamaru. Sanin kowa ne cewa jam'iyya mai mulki dai jam'iyya ce wacce ta kwashe tsawon shekara da shekaru tana mulki a ƙasar Kamaru, kuma ta ji daɗi da shugabanta ya dawo, Paul Biya, bayan ya kwashe ɗan makonni wato ya je hutu. Wasu ma suka ce ya je wato duba lafiyar jikinsa ne, wasu kuma suka ce ya je ma domin duba lafiyar wato 'yarsa Brenda Biya Eyenga, wacce wani lokaci tun ta buƙaci cewa kar a zaɓi babanta, mahaifinta, sai daga baya kuma ta ce a'a, dama can ta yi kuskure ne, sai ta dawo ta ce wanda ya fi cancanta shine mahaifinta, wato Paul Biya kenan. A wannan zaure muna nan tare da 'yan Cabral Libii, wato PCRN na Cabral Libii, wanda ya fito na uku a zaɓen da aka yi a 2018. Cabral Libii, kasancewarsa matashi, yana alfahari da wasu manufofi wadda zan ce mai wakiltarsa wannan zauren zai gabatar mana. Duka daga cikinsu za su gabatar mana da ainihin abin da suke bukatan wato yi wa 'yan ƙasa idan suka lashe wannan zaɓe na ranar 12 ga wato wannan wata da muke ciki. Jama'a masu kallo da sauraro, wato batun da za mu mai da hankali a yau ɗin nan shine farko maganan ɗin haɗin kan 'yan ƙasar Kamaru, saboda 'yan ƙasar Kamaru kai na rarrabe dukkan su. Idan aka duba wa'annan 'yan takara guda 10 suka shaura, suna alfahari da cewa idan suka lashe zaɓe za su haɗa kan 'yan Kamaru domin a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Har da shi kanshi shugaban ƙasa ya ce zai ci gaba da wato wannan yaƙi da yake ya ce ya fara, amma da akwai wato ɗan wasu al'amura da ba cimma buri ba. Haka ma ta ɓangaren Cabral Libii, haka ma ta ɓangaren ɗin Issa Tchiroma Bakary, haka ma ta ɓangaren Bello Bouba Maigari. Sai dai wanne ne daga cikin 'yan takarar zai fi samun karɓuwa da ainihin irin maganganu da zai yi a wannan zaure? Ba kuma jama'a masu kallo da sauraro, za mu yi magana kan cin hanci da karɓar rashawa wanda ya zama wa 'yan ƙasar Kamaru, wato yake ma tattalin arzikin ƙasar Kamaru zagon ƙasa. Duk da cewa shugaban ƙasa Paul Biya ya taka rawar gani a wani lokacin wanda ya kama jami'an gwamnati da dama wanda yanzu haka nan suke kurkuku, duk da haka dai ana ci gaba da wato almundahana da kuɗaɗen ƙasar Kamaru. 'Yan adawa na ganin cewa aikin da shugaban ƙasa Paul Biya yake yi bai isan domin a cimma buri ba. A kama waɗannan mutane ba tare da sun mai da kuɗi ba, ba shi ba ne mafita. Da akwai hanyoyi da dama da ya cancanci a ce an wato sanya domin ganin cewa an kuɓuta daga cikin halin cin hanci da karɓar rashawa da ake ciki. Idan magana cin hanci, jama'a masu kallo da sauraro, abu ne wanda yake da faɗin gaske. Yana ɗaya daga cikin da ke ƙasar tattalin arzikin ƙasar Kamaru wanda yake kaiwa ga lalata al'amura kamar rashin hanyoyi, da kuma idan aka duba maganan ɗin COVID gate, wato maganan ɗin shu'umar cutar COVID-19 wacce ta ci ma ƙasar Kamaru kuɗaɗe da dama. Idan kuma aka duba kuma Wasan ƙwallon ƙafa da aka ƙasar Kamaru na gasar cin kofin Afirka, wanda aka cire zunzurutun kuɗaɗe da dama na gina filayen wasanni na ƙwallon ƙafa Olembe, Japoma, wanda har yanzu ba a gama su ba. Ina wa'annan kuɗaɗe suka shiga? Insha Allah kowa zai yi bayani dalla-dalla domin kowa ya san idan shi ya hau mulki to ga hanyar da zai bi, ko kuma jam'iyyar RDPC wacce ani da ita aka yi wannan, menene yasa har yanzu ba magance wa'annan al'amura ba? Insha Allah. Jama'a kuna sauraro, kamar da na sanar da ku dai, da akwai lamba da kuke na akwati TV naku, lamba ce wacce za mu ba ku damar wato kira ko kuma tofa albarkacin bakin ku ta hanyar wato saƙon murya na WhatsApp. Insha Allah, Injiniya Adamu Sadu, wanda yake ƙoƙarin ganin cewa ya isar muku da wato shirye-shiryenmu a inda kuke a faɗin duniya, musamman nahiyar Afirka, domin ganin cewa kuma kun kasance da mu a wannan shirin. Za mu ɗauki ra'ayoyinku wani lokaci idan Allah ya so ya yarda. Akan haka ne, jama'a masu kallo da sauraro, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, barkamu dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu jama'a masu kallo da sauraro, muna tare da Alhaji Rilwanu Sharubutu, jigo ne a cikin jam'iyyar wato mai mulkin ƙasar Kamaru RDPC, kuma gogaggen ɗan siyasa ne tsawon shekaru sama da 30, yana mara wa shugaban ƙasa Paul Biya baya. Muna tare da shi a wannan zauren kamar da muka fara da shi ranar Lahadi da ta gabata. Alhaji, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, ya RDPC, ya shugaban ƙasa Paul Biya?
To, shugaba na nan, mu ma muna nan muna aikinmu. Kuma muna godiya wa dukkan jama'an da suke kallon mu a TV, cewa muna yi musu godiya. Kallon mu da suke shi yake sa mu ma mu zo ta talabijin muna magana. To muna yi musu godiya kafin mu soma.
Madalla, Alhaji Rilwanu Sharubutu, shugaban ƙasa ya dawo dai har yanzu ana jiransa a gan shi a fage, a filin daga na yaƙin neman zaɓe. Saninka ne cewa duk 'yan takara 10 da suke ne yanzu hakan nan kowa ya fito, Paul Biya kowa ake jira, kuma an sanar cewa zai kasance a nan Marwa. Har yanzu dai wato ya zama kamar mutane ga wato abin mamaki ne, suna jiran su ga shugaban ƙasa Paul Biya. Alhaji, me za ka yi gaya musu? Shugaban ƙasa lafiyan shi lau?
A lafiyan shi kalau, ba ya tafiya ya je ya dawo ba. Lafiyan shi kalau, tunda suna ganin mu, ai sun san cewa zai fito.
Ba buƙatar ganin Paul Biya kenan.
Ba bukatan ganin shi.
Idan ku ne za ku wakilce shi ko?
Mu muna nan.
To, ina fata cewa jama'a su kallo sauraro, ba kwa gani, ba kwa buƙatar ganin Paul Biya a wannan yaƙi neman zaɓe, amma duk da cewa da yana da wakilai, yana da masu kare shi, za mu yi da su insha Allah. Za mu ba ku damar kira ko ya dace a ce shugaban ƙasar Kamaru baya nan a yaƙi neman zaɓe, ko kuma a'a, ya cancanta ce yana nan shi kansa, domin ganin cewa kar mutane su yi tsammanin cewa yana da cikin wato yanayi na rashin lafiya. Wala Allah ya kamata a ce ya fito an gan shi, kuma an tabbatar da cewa eh, lallai ko shugaban ƙasar Kamaru yana nan lafiyan shi lau. Muna jira dai mu ga insha Allah. Muna fata cewa kafin a dai kammala yaƙi neman zaɓe, shirin nake ga ma ƙasa da mako guda ko idan ban kuskure ba, muna fata cewa shugaban ƙasa zai kasance a birnin Douala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru, zai je Bamenda, zai tafi Yaoundé in ma inda fada su take ana jira a gan shi, zai kasance a Marwa, da yake dama a sanar da shi cewa zai je Marwa. Yauwa, wannan shine ake jira a gani insha Allah. Alhaji, za mu dawo gare ka. A nan haguna muna tare da Muhammad Sabiu Inuwa na jam'iyyar PC, na jam'iyyar SNC, afwan, na Issa Tchiroma Bakary. Alhaji Sabiu Inuwa, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam wa rahma. Zakari Sadu, barka da wannan lokaci, ina godiya da sake gayyata na.
Yauwa.
Kuma a madadinka ina gaida wato mai girma mai gidan wannan telebiji Abdullahi Sadu da ya ba mu dama.
Haka.
Muna zuwa wato muna tofa albarkacin bakinmu da kuma duk jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci da ma'aikatan wannan gida da kai babban ɗan jarida wanda kai ma kanka ba kai ƙasa gwiwa ba ɗazu gurin tafiya taro wanda muka yi. Kuma wato ina gaida mai alfarma Sarkin Musulmin Ngaoundéré da duk kuma dai wato masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ina yi wa mai girma Shugaban ƙasan Kamaru na 12 ga watan wato Oktoba fatan alheri da ya huta hotelin shi lafiya. Muna roƙon Allah kuma ya huta masa gajiya saboda ya gaji da yawa.
Malam Sabiu Inuwa, ɗazun nan kana nan a wajen yaƙi neman zaɓe, da yake ka riga malam masallaci. Ka kasance a wajen yaƙi neman zaɓe Issa Tchiroma Bakary a nan birnin Douala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru. Sabiu Inuwa, a wannan lokaci me za ka iya gaya mana ya wannan yaƙi neman zaɓe kasance a birnin Douala? Bayan ya je Yaoundé, mun ga hotuna, mun ga bidiyo, ya je Bamenda, mun ga bidiyo, ya je Limbe, mun ga bidiyo, yau yana Douala. Ya kake ganin karɓuwa da Issa Tchiroma Bakary yake samu a wannan zaɓe?
Gaskiya, Zakari Sadu, a yau ni ina ga na fi kowa farin ciki da murna. Ina mai kyautata zato ma na ga déjà, na ga wato tuni daren 12 ko daren 13 kamin wato wannan daren ya zo, saboda abin da na gani. A koyaushe za ka samu wato gwamnati mai ci yanzu, gwamnatin RDPC, tana sassaka mana shinge masu yawa a hanya na ƙeta da duk jihohin da muka je. To amma kuma sai ka ga wato Allah yana ba mu daman ƙetarawa wannan hassadan gare mu, wato shi zamo taki ga mai girma shugaba Issa Tchiroma. Yau a gaskiya ina da tabbacin cewa a hau sama a sauka, wannan ƙasa 12 ga watan Oktoba mai girma Issa Tchiroma ya riga ya ɗauke ta. Wa'adi kawai muke jira a yi. Amma ba haka ba, muna da tabbacin cewa mai girma Issa Tchiroma Allah ya riga ba shi, domin jama'an da muka gani a wannan fili, Zakari Sadu, ni har na ji tsoro. Ni kaina da yanzu haka daga can nake, a jike na dawo, amma na ce dole in gaggabta in yi azama zuwa ga amsa wannan kira. Wato mutane ne suka tsaya tun ƙarfe 12 suna jiran mai girma Issa Tchiroma a wannan gurin nan. Har yanzu inda na tashi ina maka magana, ƙarfe 9 da wajen rabi, al'umma na zaune a wannan filin har ya tashi. Ruwa ya sauka a kansu, ya yanke, ya sauka. Duk ruwan da aka yi a birnin Douala yau akan al'umma ya sauka, amma ba su fasa ba. Tun suna sa lema har suka daina, sai da mai girma Issa Tchiroma ya zo suka saurari bayanin shi. Wato yawan al'umma ma bai samu daman sauka ya hau mimbari ya yi magana ba. A dole ya yi magana cikin mota kuma aka sassallama.
Wato bai hau mimbarin da na gani, bai hau mimbari ba.
A'a, bai samu daman hawa ba saboda al'umma, motan ma inda za ta samu daman wucewa babu. Babu akalla dai a bisa kiyasi da muka yi an samu mutum kamar 4,000 da 'yan ɗorani a kai a wannan lokaci da muka samu, tsakanin maza da mata, manya da yara, wanda kuma 'yan agaji sun zo sun yi ta aiki da kuma ma 'yan sanda da sojoji. Ta wannan karon ina ga an kawo su. Kuma abin da ya daɗa ƙara min ƙarfin gwiwa, wato duk al'umman nan aka ce musu kuna da katin zaɓe ku ɗaga, sai ka ga katin zaɓe ya fi 1000 a sama yana yawo. To wannan ya tabbatar min da cewa shugabanmu mai girma Issa Tchiroma babu makawa ya zama shugaban ƙasan Kamaru, sai dai kuma idan gwamnati mai ci yanzu tana son fitina.
Allah kiyaye.
Amin.
Wannan ne ba ma so.
Addu'ar mu kenan.
Wannan ne ba ma so a wannan ƙasa ta Kamaru, a bi ta hanyar da ya dace domin ganin cewa an kada Paul Biya.
Shine zance.
Madalla. A gefenka tare da ni gabaki ɗaya, a hannun hagu muna tare da Muhammadu Abdu, PCRN na Cabral Libii. Afwan. Yawa matashi ne yake gwagwarmaya, abu ne mai kamar wuya a ga 'yan uwa matasa a wasu jam'iyyun adawa da ba a saba gani ba, da yake galibin Hausawa idan aka duba kaso 90 ma zan iya cewa duk yawancinsu a jam'iyya mai mulki suke, RDPC, amma yanzu nake ga kansu ya soma ɗan wayewa, sun soma shiga wasu jam'iyyu. Muna tare da shi. Salamu alaikum ɗan uwa, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An zo lafiya yi?
Alhamdulillah.
Ya PCRN da Cabral Libii?
PCRN na nan lafiya, Cabral na nan lafiya. Yanzu haka ma yana nan a gidan, yana nan yana ta gwagwarmaya.
Mun ga yau wani shiga sama da nake ga sati 2 ko sati 1 da rabi, Cabral Libii ya kasance a nan birnin Douala, inda Issa Tchiroma ya yi yaƙi neman zaɓensa a Omnisport, ya Stade Annexe Bepanda kenan. Mun ga magoya baya da suka fito na mara ma Cabral Libii baya, kuma na ga ma Hausawa da gaske a cikin wannan al'amari. Ya kake gani, menene sa ka shiga wannan ita jam'iyyar Cabral Libii PCRN?
To, farko dai abin da zan ja hankalin matasa, abin da ya ja hankalina da Cabral, Cabral matashi ne mai hangen nesa, matashi ne da yake da tunani mai kyau.
Kuma yana ba ma matasa opportunité da su zama mutane. Abin da ya sa kuka ga na bi bayan shi, na yi duk yadda zan yi, na shiga jam'iyyar shi, muka fara tafiya tare, muna gudu, muna ayyuka tare.
Wani matsayi kake da shi?
Ni matsayin da nake da shi a commune mu na Douala 2e, ina na membre de bureau, ni ne commissaire aux comptes numéro 1.
Wato mai ajiye kuɗi kenan.
Eh, mai ajiye kuɗi.
Mai irga kuɗi.
Mai irga kuɗi.
Mai irga kuɗi, ba mai ajiye kuɗi ba, saboda magana ajiyan kuɗi na da wahala da gaske ko?
Wahala.
Amma kai ka zaɓi irga kuɗi. Abu ne wanda yana da kyau. Ka so ƙara wani
Yana da kyau, kuma wannan matsayin ba ni na zaɓa ba. Daga Yaoundé shi mai girma Cabral ne ya ce, "Kai Abdou, ga matsayin da na baka."
Haka, me yasa ka rungumi Cabral?
Na rungumi Cabral domin gaskiya a duk faɗin Kamaru, Cabral ya yi abin da ba wani gwamna ko kuma ba wani minista da ya yi. Lokacin da ake fashe-fashe a anguwar Newtown Aéroport, mai girma Cabral yana wucewa ya ga cewa al'umman Kamaru na cikin wani hali, ya tsaya da motansa yake tambaya me yake faruwa a nan. Sai a wannan lokacin mutane suke ce mishi, gashi an zo ana fasa mu ne. Sai ke ce, me dalilin da ake fasa ku? Sai suka ce ASECNA ne suke fasa mu, suna ce wai filinsu ne. Ya je wajen ASECNA yake ce, me yasa kuke fasa al'umma, 'yan uwanku 'yan Kamaru? Suke ce a'a, filinmu ne. Sai ce, me tabbacin cewa filinku ne? Sai suka ba shi wani takarda mai da lambobi haka. Sai ya dawo kuma wajen al'umma, akwai wata mace ana ce mata Madame Ebuse, yake tambaya ko kuma al'umma me yake nuna cewa filinku ne? A nan take fitar mishi da takardu. Akwai wani takarda da ake ce mai livret foncier, kamun titre foncier.
Kafin titre foncier, haka. Da yake wannan wuraren, wannan wurin ASECNA nan ba mai titre foncier nan ke ga.
Eh, ba mai titre foncier.
Yawa, wato ya kai su samu wato wani dan
Wannan livret foncier.
Taimaka mana mu zauna ne aka ba su.
Eh, ta ba ma Cabral, wannan Cabral ya gwagwarmayan shi. Da yake shi secrétaire na Assemblée nationale, ya je Assemblée nationale da duk ministoci da kowa da kowa, ya doke su a wannan wajen. Yake tambayan minista, premier ministre, kai ne a 2008 ka rubuta da hannunka cewa ko ɗan haya ne in za ka kori mai gida, za ka kori ɗan haya, za ka ba shi
préavis ko ɗan lokaci domin ya samu ya kintsa.
Yake ce, to me yasa al'umman Newtown Aéroport ga su nan ƙasansu ne, mutum da gidan shi an ba shi takarda 24 hour? Ya ce kun ga a nan ba ya adalci ba. A nan ya yi gwagwarmaya, daga baya dai 'yan baya an dinga ba ma waɗansu kuɗi.
Haka.
An ɗan yi dédommagement waɗansu, amma ba yadda aka kamata ba.
Na ba su haƙuri, su je su nemi wasu.
Kuɗin ma dai gashi nan dai da aka bayar. To abin da ya bani na ga ƙwazon shi ne da gwagwarmaya. Na ce wannan mutum ne.
Haka, ka rungume shi.
Na rungume shi.
Saboda ɗan gwagwarmayan da ya yi wajen filin nan, kace idan ya samu ma fiye da haka zai yi ko?
Fiye da hakan nan.
Da kuma kai a matsayinka matashi ne kaman kai.
Na'am.
Wanda idan aka duba adadin waɗanda ba sa aiki a ƙasar Kamaru, ya riga ya shige ainihin wato ƙirga.
Ya wuce ƙirga.
Yawa, abu ne wanda yake kira cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai iya ƙoƙarin shi domin ganin cewa matasa sun yi aiki ko? Ko da ke ta wani ɓangare mata za mu ji ta bakin Alhaji Lurwanu Sharubutu na maganar ainihin wato aikin matasa, amma nake ga za mu dawo mako mai zuwa insha Allah, ranar Lahadi mai zuwa. Yanzu takamaimai Alhaji Lurwanu Sharubutu, Muhammad Sabi Yunuwa, Muhammadu Abdul ko? Da ban kuskure ba, za mu yi magana ne akan rashin haɗin kan 'yan ƙasar Kamaru, domin idan ka duba tun tsawon shekara shekaru za ga cewa da akwai kalamu tsakanin 'yan Kamaru na ɓatanci, na ƙiyayya, na ƙabilanci, wanda da yawa ba sa ga maciji da juna, ba sa son junansu, ba sa ƙaunan junansu, bayan kuwa su 'yan ƙasa guda ne. Menene ya haddasa haka? Insha Allah kowa zai na kawo nashi bayani yadda za a yi a magance. Insha Allah kowa zai nashi bayani, sannan mu shiga batu na biyu, shine maganan uwa uba, cin hanci da karɓar rashawa, wanda ya zama wa Kamaru wato abin burgewa. Mun kasance ma lamba 1 a nahiyar Afirka. Daga baya kuma muka kasance kuma dai muka samu ɗan wato sassauci, domin ganin cewa Paul Biya ta wani ɓangaren idan an duba ya yi aiki, sai dai yana bukatan kuma a bashi shekaru 7 masu zuwa domin ganin cewa ya magance gabaki ɗaya insha Allah. Alhaji Lurwanu Sharubutu, na dawo gare ka. Za mu magana kan haɗin kan 'yan ƙasa. Alhaji Lurwanu Sharubutu, a matsayinka ɗan jam'iyya mai mulki, a matsayinka na ɗan RDPC da Paul Biya, Wani lokaci can Paul Biya a yaƙin neman zaɓensa da ya saba yi a Facebook, a rubutun da yake wa jama'a cewa yana buƙata, yana jawo hankalin 'yan Kamaru domin a ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, saboda tafiya kai a rarrabe bai zai yiwu ba. Ƙabilanci ba manufarsa ba ce, ba abin da ya sa a gaba ba ne domin magance wato, amma sai ya zama da cewa yanzu da akwai masu alfahari da shi, da akwai suka ɗauki wannan ƙabilancin in ya zama musu wato ado, kuma suna taka rawar gani a wannan fannin. Ya ce hakan nan ba zai yiwu ba. Alhaji Muhammad Sharubutu, ya kake ganin matsalar rashin haɗin kai? Ta ina ne ainihin wannan matsala ta samo asali?
To, alhamdulillah, kafin baka ansa, ina son ba wa FSNC amsa tukunna, domin ɗazu ya ce muna tsare su. Ba haka ka ce ba?
Haka ne. Muna hana
Kuna taka musu biriki a wasu wurare.
Biriki, muna hana su. To, ni abin da ya bani mamaki, Yanzu aka nuna su a mitin da suka yi ɗazun nan.
Ok, Alhaji.
Ba ga jandarmomi a kan motar shi Tchiroma shi?
Sosai, suna kare shi.
Suna kare shi ba? To, ai wannan ka yi mana ƙage.
A'a, hakki ne a kare shi.
Ina zuwa, ina zuwa.
Amma kun hana mu ya start.
Malam Sabiu, kai magana yanzu, Alhaji zai ina ba da magana ne shi ma domin ya zargi.
Ga su kaga Ana kai.
Yau, ana kare shi.
Kare shi. Amma ka ce ana muku biriki, ana Kaza kaza.
zagon ƙasa.
Ɗaya kenan. Wanda yake nuna cewa kuna tsoro ne don ba za ku iya ba. Na biyu, kai kana ganin Issa Tchiroma ya isa ya fitar da Paul Biya kujera?
Babu makawa, ya fitar da shi.
Mu da kai muke magana.
Wallahi Alhaji.
Kai kana gani zai iya cire shi a kujera?
Alhaji, ni tambaya da zan ƙara kai.
Ba
Mulkin 'yan Kamaru ke ba wa Paul Biya ko kuma Paul Biya ke ba wa?
Ba ma Alhaji amsa.
A'a, ina ganin Issa Tchiroma ya isa ya fitar da shi.
Shekara 40 da wani abun da ya yi, shi kanshi Tchiroma ya yi aiki da shi.
Shi ne
kuma shi
Ai, amsa dai kai tsaye, Issa Tchiroma zai fitar da shi.
Zai baka amsa, Malam Sabiu Inuwa.
Shi Paul Biya bai taɓa ɗaukan mulki da ƙarfi ba.
An ba shi kyauta.
Shi sa ya yi shekara 40 da wani abun nan.
An ba shi kyauta.
Domin duk 'yan Kamaru ne suke zaɓen shi, kuma su ne za su sake su zaɓe shi yanzu ma. Mu kaga RDPC ba ma bruit. Muna zaune shiru, kuma mun ɗauki strategy da mu muka ɗauka wannan shekaran zaɓen da za a yi, ba ma fito da mutane.
Alhaji, kunya kuke ji.
Dakata mana.
Malam Sabiu Inuwa, ai kai haƙuri ka saurare shi shi ma.
Zan saurare ku.
Yawwa.
Ba ma fito da mutane ba, mun ɗauki matakin cewa strategy ba za mu fito da mutane ba a waje, amma mu ne za mu bi su gida, gida, gida.
Porte à porte ake kiran wannan.
Porte à porte ake kiran wannan. To shi muke yi. Kuma duk wanda ka ga mutanen da suka yi haɗu a nan wajen taron da kuka yi yau, a cikin su nan duka, in mutum 100 ko 1000, ba ka ce 4,000 ba?
4,000 wadda
To, in 1,000, a cikin 1,000 babu mutum 100 masu kati.
Alhaji, mun gani akwai bidiyo.
Ni nake gaya maka. Ni na ba kun gani kuna da bidiyo ba, mu ma muna da bidiyo.
To, Zakari Sadu ɗan jarida ne, ya je, ai la'alla kila zai iya ba da bidiyo na shaida.
A cikin 1,000 ba za a samu 100 masu kati ba. Duk rabi yara ne masu buga hannu, masu kawo, suna so su kawo fitina. Ba zai fitina kuwa da ba zai yiwu ba. In lokacin zaɓe ya yi, za ku gani, idonku zai nuna muku. Za a yi zaɓe da kyau, da zaman lafiya, a ci gaba da shi kanshi. Shi mai gidanku ya san ba zai iya fitar da Paul Biya kujera ba.
Alhaji, mu muna ga mun fitar da shi, lokaci kawai muke jira.
Ba ku fitar da shi.
Kuma abin da ya sa na ce kuna sa mana shinge, duk inda muka nemi gurin wasan ƙwallon ƙafa, sai ku hana, ku ce an ɗauka, a'a, ba za a bayar ba, da yake mu ne muke nema da sauransu. Ai wannan shi ne matsalar.
Haka domin Domin na samu labarin cewa
A ba bayar ba, a waje suka ba mu.
Ina kuke so ku shiga?
Domin na samu labarin cewa sun tambayi Olembe, an tambayi Stade Omnisport.
Dakata.
Na Ahmadou Ahidjo.
Dakata. Ka san ni président fédération ne ko?
Yawwa.
Na wanka ba?
Natation, haka ne.
Voilà. Eto'o ba shi ne président ɗin na wasan ball ba? To, stade da kake ganin nan, ko Eto'o ne zai wasa, ko entraînement, suna biya.
Sosai kuwa.
Kana ji abin da nake gaya maka?
Onias.
A waje, a'a, ba ki da kuɗin ku ba. Domin kaga ciyawa ne aka yi, kuma aka zo aka cika kai zai ɓaɓɓata. Saboda haka ku inda kun je za a muku facture ku, ku biya, sai a buɗe muku ku je ku yi.
Alhaji, mun je da kuɗi.
Amma a wajen da kuka zo nan kuka yi yanzu, a wajen stade ne yayi.
Da kuɗi muka je.
A wajen stade ne ba?
A waje suka ba mu.
An tambaye ku dala?
Sun ƙi karɓar kuɗin mu, ai kuɗin suka ƙi karɓa.
An tambaye ku dala? Ah, ya don ba za mu tambaye ku ba, ba ku zo ku ce muna wahal da ku, muna sayar muku da fili ba, haka za ku dinga faɗa ba?
Ai guri kuma na duk 'yan ƙasa ne, kuma duk wani ɗan takara da ya zauna a ƙasa ana iya ba shi daman
Me yasa babu affiche kuwa a hanya? Me yasa babu?
A'a, ku kuka saka wannan, ba ku kuke da gwamnati ba, ai matsalar gwamnati
Kana wuce Sayan fili ake yi. Saya ake yi.
Ba ku kuke da kuɗi 'Yan ƙasa kuka ɗiba, kuke ta
ba da ake maka, to muna da kuɗi mu hana ku samun kuɗi da yaro.
Yawa Alhaji, na so mu dan dawo akan tambayan da na yi maka dangane da batun rashin haɗin kai.
Shi ne zan dawo wannan.
Yawa, Okay.
zan dawo. Na gama da shi a Na san na faɗi mishi gaskiya don na nuna mishi jandarma akan mota suna gadin shi.
A wannan shashin. Na magana PCRN nan kuma Alhaji, na magana PCRN, na maganan filin nan da yayi maganan nan, domin na san kai ka san maganan filaye sosai.
Maganan Maganan fili a aéroport, New Town aéroport bai da garantie, domin ASECNA suna da titre foncier wajen. Bari in gaya maka ji yau.
Ba su da shi.
Na ce ma suna da shi.
Ba su da shi.
To kai ka ce ba su da shi. Kai wane takarda kake da shi? Ni in kana so gobe zan nuna maka photocopy. Ni na bi magana ni ma don taimaka.
Domin abin da Alhaji ke faɗa
suka fito da takardansu.
A wannan wajen ba mai titre foncier.
ASECNA na da takardar.
Wannan da takardar wajen idan ka duba.
Shi sa gani don ba sa son trouble ne a ƙasa.
Shi sa suka
suke fasa rabi, rabi, rabi. Rabi, an fasa nan, an ɗauka a bari mutane su zauna kuma. In ya ɗan daɗe a yi musu signal.
Domin zone aéroport ne
za a fasa. Kana ji? In ba ka sani ba, ka sani yau.
Kamar magana Mbanga Congo nan ko Alhaji, na taɓa samun Mbanga, oh, Bois des Singes. Na samu labarin nan da ba da
ma Suna da takardansu.
Na'am.
Takardansu kuma za a iya fasa duka gaba ɗaya, to amma zai kawo trouble à l'ordre public. Shi sa suke aunawa su fasa rabi, a bar mutane kuma su zauna, a ce musu to lokaci kaza fa za a dawo. Mai waje, mai tafiya ya tafi abin shi, je nemi wani waje da bai da takarda. In sun zo su sake fasawa don kar rikici ya tashi, mutane su yi ta zanga-zanga. Suna da takardansu, wannan sa kanka kawai haka. Ka gane? Cabral Libii bai hana su fasawa ba, ba zai hana su fasawa ba. Domin mai titre foncier shine mai terrain.
Na'am.
In gwamnati ya riga ya baka kuma titre foncier, ko kai opposition ne ko kai mutumin RDPC ne,
shugabanka cikin ladabi da ban girma.
To, na bar wannan.
Kace kare shugaban shi cikin ladabi da ban girma.
Yawa, don kar ya faɗi wasu maganganu wanda ba haka ba ne, saboda Alhaji A lokaci, Alhaji, muna buƙata ka ba mu amsa insha Allah.
na bar wannan. Abin da kai mini, tambayan da kai mini cewa, Tambayan da kai mini cewa kabila suke kawo rikici, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Ladabi da girmama shi.
Rashin haɗin kai 'yan Kamaru gabaki ɗaya ma, Alhaji,
gwamnati ya yi aiki babba akan wannan abin. Don saboda da da farko su kabilan ne suka soma wannan aiki. Kabilolin da ka sani, ban son kira sunansu, su suka soma. Gwamnati ya ca a kai, ta réseaux sociaux, ta télé, ta radio, har ya fito da doka ma cewa in ka sake gaya wani cewa shi ba ɗan ƙasa ba ne ko kuma shi kaza ne, za a kama ka. Sai ka ga wannan abin ya yi shiru. Amma su kam suna so ne cewa su yi ta ƙabilanci. Gwamnati ya babban aiki a nan, inda sauran aiki zai ƙarasa kuma.
Aka ba shi dama shekaru 7
masu zuwa. Za a ba shi daman, Allah ya yarda.
To.
In Allah ya yarda za a ba shi. Domin RDPC parti ne responsable, ba mu ba, ba vandale ba ne. Kaga akwai RDPC, akwai RDPC. Mu kenan, kaga manyan mutane. Manya. Wannan riga shine. Akwai OFRDPC. Ba kaga irin nasu rigan ba?
Na ɓangaren mata.
To akwai na jeunes kamar Ɗan petit nan, OJ.
OJRDPC.
Uku. Muna son yara zalla, sai mu fito da yara, ba wanda zai iya fitarwa kamar mu. Muna son mata. Ba ka gani ran
Alhaji, a wannan karon, wannan shekara fa ba zai yiwu ba.
Jima na, mu gama ji.
Mu tafi a hankali.
Mu tafi a hankali.
Zai magana. So masu kallon mu na saurara su, yawa.
Polo ba zai tafiyar da mu abin nan da kyau Ba ganin ana défilé, in mata kake so, za ka ga mata sun dinga wucewa kenan.
ba. Ba za cimma buri ba.
To, a zo RDPC wuce, mata su wuce, yara su wuce, uwa ne da uba da ɗa. Ka gane ko?
RDPC uwa da uba da ɗa ne. To kuma duk a partin da suke cikin Kamarun nan, babu wanda yake nan organisé kamar RDPC. Shi sa ce maka da wuya za ku kada mu, ba za ku iya ba. Lokaci zai za ku gani ai. Ba mu ce muku ba mu fito da mutane a hanya su yi ta holo, su yi ta zage-zage.
Da moto ana ta.
Babu da moto, duk babu wannan. Mu ne muke tafiya gida, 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 gida yanzu.
Alhaji, abin ne ni nake ga kaman ya fi ƙarfin ku ne kuke tafiya saboda ba kunya, domin mun samu da dama mutane idan za su tafi taron ku, she su sa riga a leda, she sun iso gurin taro su cire su sa a jikinsu. Alhaji, ku manya ne a cikin ƙasar nan, ko ina za ku tafi da wannan riga, ba wanda zai
iya ce mutum.
Amma matasa kamar waɗannan zuwa mu ba za mu iya sa.
Mutanen da suka yi zuwa gidana yanzu da safe kafin tashi suna cike a waje.
Alhaji, ban yanke muku magana ba. Yawancin za ku ga mutane masu zuwa yau, akwai wata mace da bakinta bayan mun yi taron mun nan, nake ce musu ina, ta ce, "Je pas prendre mes 2000, on vous a dit que je vais les voter."
Wato saboda kuɗi suke tafiya yawanci.
A ta ko kowa za a faɗa muku, akwai masu ce ba zai zaɓi opposition ba. Ku zo ku kawo mana rashin zaman lafiya a ƙasa.
Alhaji, to ai ba wanda suke
son zaman lafiya, zaman lafiyan nan shine. Domin in ba zaman lafiya, ko mu da muke nan yanzu ba za mu zauna nan muna magana ba. Da kowa ya gudu ya tafi inda zai tafi saboda trouble na nan. To mu ba ma son trouble. Zaɓe zai soma ba trouble, a gama, a kai ƙarshe duka ba trouble, ba ma son trouble. Duk kuma wanda ya ce zai kawo trouble, mu za ga abin da za a yi masa.
To Alhaji, da maganan da ministan cikin gida yake ta yin nan, za ku ce ba za a yi trouble?
Malam
Yanzu kai za ka yi faɗa da gwamnati ne? To shi mai gidanku ba ya so na ji discourse da zo wai gwamnati na controlling ELECAM, yana controlling
Cour constitutionnelle, haka ne.
Yana controlling kaza ka. To yana tsoro ne yanzu, ya san cewa ba zai iya gaba ba, kuma ya tsaya, aikin shi ya tsaya. Aikin shi ya tsaya ne.
Madalla.
To, mu ci gaba.
Madalla, za mu dawo gare ka Alhaji, insha Allah. Za mu waiwaya ga Muhammadu Abdu na PCRN ɗin Cabral Libii. Wani tsari za ku iya kawowa domin ganin cewa kun magance matsalar rashin haɗin kai wanda a yanzu gaskiya ta ɓangare idan duba, Kamaru, 'yan Kamaru ba son juna suke yi ba, kawai yaƙi da juna suke yi. Idan ka duba réseaux sociaux ma, kana kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne, har da wasu suna ma suke ba ma wasu. Kaga kamar shugaban shi ana kiran shi Kwanye. Kaga ta wani ɓangare idan duba Kwanye nan suna ne da yake da alaƙa da ƙabilanci ta wani ɓangare. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa wani tsari ta wani ɓangare idan duba wanda zai iya taimakawa na yaƙi da ƙabilanci, magana ɗin communauté da ake yi a koda yaushe nan. Kai ya kake gani Cabral Libii zai iya kawo maslaha ta wannan shashin na haɗin kai 'yan ƙasar Kamaru?
To, abin da shugabana ke faɗa, Honorable Cabral Libii, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana.
Amin.
Farkon abin da zai fara saka saboda ya magance wannan ƙabilanci, ya ce zai imposer fédéralisme communautaire.
Sai ka mana expliquer ainihin menene fédéralisme communautaire ne, me hakan ke nufi?
Fédéralisme communautaire, za mu zama wato fédéral, za mu so junanmu. Matsalan aikin da za mu yi, babu zancen kai Bahaushe ne, kai Bafulatani ne, kai Basa ne, kai mai, domin tun yanzu ma ya fara pratiquer fédéralisme a cikin parti.
Repli identitaire da sauransu.
A cikin parti, don in kuka duba a cikin partin mu, kuka duba membre de bureau, za ku ga kun ga shi mai gidanmu Basa ne. Amma kuka duba membre de bureau shi, vice shi ɗan arewa ne, arewa mai nisa. Mai bin shi za ku samu Bafulatani ɗan Ngaoundéré ne. Hakan nan ya cakuɗa mu, wannan Bahaushe, wannan haka ya cakuɗa.
Ana samun dukan ƙabilu a ciki.
Duka ƙabilu. Akwai su Sawa, akwai ba abin da babu a PCRN. Don haka tun yanzu ya fara nuna ma al'umman ƙasa kenan irin aikin da za a yi kenan. Don za a haɗu gaba ɗaya mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Har yake faɗa yayin ƙabilancin nan, shi ya sa wani ƙabila ba zai so ya auri wata ƙabila ba. Kuma a maganan gaskiya, ƙabila ƙabila, ya ce ku duka 'yan Kamaru ne, 'yan ƙasa ne. Ya ce Bamileke bai isa ya auri Bahaushiya ba, sha dinga ce a'a ƙabila ne, a'a kaza. Ya ce ku duka 'yan ƙasa ne, don in kun haifi ɗan nan avantage ɗin ƙasa ne, don ƙasa na buƙatan shi. Wai Allah gobe zai iya zama wani abu ya taimaki 'yan ƙasa. Shi sa yana Gwagwarmaya akan wannan, don littafi mai rubuta.
Sosai.
Mai da 400 pages. Akwai littafi a bibliothèque akan le fédéralisme communautaire.
Haka ne, ina da shi a gida, to ban samu na zauna na karanta ba ne, saboda ka san aikin jarida yana buƙatar karance-karance, sai dai lokaci ne ba mu da shi sam-sam wasu
lokutan. Ya yi bayanai sosai a cikin wannan littafin.
Sai dai kuma ta wani ɓangare ma ya samu adawa da wannan littafin ɗin, domin ana gani a cikin wannan littafin, ainihin asalin abin da yake cikin wannan littafin akwai kabilanci, wanda ake gani maganar ɗin président nan ko fédéralisme communautaire nan abu ne wanda wasu daga cikin ma 'yan adawa suka kunshe wannan tafiyar. Su suna gani a'a, su ba haka za su yi ba, saboda su a ganin su Cabral Libii zai fifita wasu kabilu ne sama da wasu kabilu haka su.
Yawancin wanda suka fara kawo wannan abin su ne waɗanda muke tafiya takara da su ne.
Suwa?
Ba shi mun kira sunan su ba.
Dukansu kenan?
Eh, wanda muke, a'a, Babban Giwa.
Ok.
Su ne da yake sun ga matashi ya fito da wannan tsari, kuma da yawa a duniya sun yi appreciation wannan littafin. Su suka fara yaƙan wannan littafin. Su suka fara yaƙa. In kuka duba kamar shi ɗaya abokin takararmu Issa Tchiroma, shi ma yanzu yana kan bazen kanshi akan fédéralisme, don manufa ne mai kyau. In kuka duba wanda suka fara yaƙan waɗannan, waɗanda muke so mu yaƙe su 12 ga wata ne. Babban Giwa.
Insha Allah. Ka gama?
Na'am.
Za mu dawo gare ka insha Allah. Za mu garzaya ga Muhammad Sabiu Inuwa na SNC Issa Tchiroma Bakary. Muhammad Sabiu Inuwa, idan ban manta ba, Issa Tchiroma Bakary a cikin bayanansa da ya dinga yi ma kafafen yaɗa labarai, ya dinga cewa idan ya lashe wannan zaɓe, da akwai taron da zai kira, babban taro domin ganin cewa an yafe ma juna. Ya riga ya fara a sashen na Ingilishi, wanda ya ja hankalin jama'an Kamaru, ya ce ya yi babban kuskure a kan wasu maganganun da ya yi wanda shi na ganin ba su dace ba wannan lokacin ina ƙarƙashin gwamnatin Paul Biya, wanda ya ce ya buƙaci a yi masa afuwa, kuma da akwai a taron da za a yi za ma wa juna afuwan, saboda ta wani ɓangare idan duba Muhammad Sabiu Inuwa, 'yan Kamaru ba sa son junansu a halin yanzu. Ya ce kamata ya ce an taro, an fuskanci ido da ido, a yi ma kowa, kowa ya yi ma junansa afuwan, saboda a halin yanzu kowa na da ainihin kuskuren da ya yi. Ya kake gani wannan magana na rashin haɗin kan 'yan Kamaru? Me kuke tunawa ko idan kuka lashe wannan zaɓe, ta yaya za ku magance?
To, masha Allah, Zakari Zadu, kamin kawo maka maganin matsalan, ka san ba a iya faɗan matsala sai an nemi, wato ba a iya magance matsala sai an samu wato me ya kawo matsalan. Babu abin da ya kawo matsalan bambanta kan 'yan Kamaru, mulkin jam'iyya mai ci yanzu RDPC, shi ya kawo daddatsewa da raba tsakankanin al'umman Kamaru, har ta ci gaba da wato tafiya tana sarrafa
'yan ƙasar Kamaru. Muna ganin bidiyon Issa Tchiroma Bakary lokacin da ya zo Douala ko?
Ga shi nan wannan, tun ɗazun nan kenan wannan. Alhaji, ku gan shi, ku ga mai
girma Issa Tchiroma. Wato, wani a cikin motarsa ce, ba damar ma a ce ya zo
ya. Bai da daman da zai iya hawa kan mimbari, saboda al'umma sun kewaye motar ma kamar za a ɗauka, sai da aka kira san jandarmomi suka kewaye. To, bai da dama, ka ga har rigan shi ake ja. Wannan in aka yi wa shugaba mai ci a yanzu na ga ai sai bomba ya tashi a wannan gurin in a ɗauke shi shugaba. To, abin da ya haifar
Gaba da ka ga shiru nake ne, ina jiran ka da bomba.
Alhaji, bismillah.
Abin da ya haifar da wannan, gwamnati mai ci yanzu su ne suka kawo duk irin waɗannan matsaltsalu na raba kan al'umma don su ci gaba da cin gashin su ba babbaka, su ci gaba da wato cin kare zuwa babbaka a cikin ƙasan Kamaru, wanda kan al'umma bai haɗu ba. Yanzu ma muna magana, me suke ce munu? Su ce ku da ba ku shirya kanku ba, ai wannan mu ba zai dame mu ba. To, kaga gwamnatin RDPC ko ko in ce gwamnatin Paul Biya ita ta kawo wannan raba kan al'umma. To, yanzu mu mai girma shugabanmu Issa Tchiroma, wanda Allah ya ɗaukaka darajar shi, ya riga ya faɗa cewan a farko tukun ya fara nuna misali abin da mutanen ƙasan Ingilishi Bamenda da abin da suke nema shekara kusan 9 ko 10 da shugaban ƙasan Kamaru, wato shugaban RDPC, da ya je kawai su tattauna da shi kan matsaltsalu da ke damunsu, sun ƙi. Ba ma ya je tun Dunkufa ya durkusa ya tuba ba, ya je a tattauna har a samu mafita. Wallahi ya ƙi. Shi mai girma wanda Allah ya ɗaukaka darajar shi, shugabanmu Issa Tchiroma, ya je ƙasan Bamenda ya gane kuskuren shi. Bature na cewa duk sanda mutum ya gane kuskuren shi, to dole ne za a yi masa afuwa kaso 50 cikin 100. To ya je ya gane, ya nemi afuwansu. Kuskuren shi kuma ba kuskure ba ne a matsayin shi na wato ministan sadarwa kuma wato Kakakin gwamnati.
kakakin gwamnati.
Dole ne ya kare gwamnati a wannan lokaci, ba bisa kuskure ba, kare gwamnati yake yi, wanda ko gwamnatin Amurka, minista wanda yake kakakin gwamnatin yakan kare gwamnatin ko da akan ba gaskiya ta yi ba. To yau mai girma shugabanmu ya ce ya fara misali, kuma ya ce abin da zai maganci wannan matsala na ƙiyayya da ya sassa cikin 'yan ƙasan Kamaru da Cameroon shine ya ce za a haɗa taro na yafiya, a zauna a tattauna, kuma a tono tarihin ƙasa, a yarda da juna, a kawo tarihin nan a kafa shi, a ba wa kowa haƙƙin shi bisa tarihin shi, domin a samu fahimtar juna. Daga nan za a samu yafiya, za a yi amfani da wato wani ɓangare ta taken ƙasa ta ɓangaren Faransa da suke cewa 'ya'yanki gabas, yamma, kudu, arewa, duk sun kasance ma wato su zamo masoyan juna, kuma aiki a kanki ya zamo shine wato manufansu gabaki ɗaya. To wannan shugabanmu mai girma Issa Tchiroma ya ɗauki matakin wannan zai yi. Wannan shine abin da ya ɗauka, saboda Kamaru tana da matsaltsalu masu dama na tarihi. Yanzu mu ɗauki ƙaramin misali. Yau mutumin arewa kuma musulmi shine ya ɗauki mulki ya ba wa Paul Biya kyauta. Yau wannan mutumin sai ya mutu. Arewan nan kuma Ngaoundéré, Garwa, Marwa suna tutiya da wannan mutumin, ɗansu ne. She aka fara tukunna koran shi a ƙasa, aka yi mishi kuma hukunci rai da rai cewa in an kama shi a kai shi kurkuku, gidan yari rai da rai. Ba ya kan ba ma ya mutu a matsayin shi na farkon shugaban ƙasa, ba a ɗauko gawan shi an dawo da shi an yi masa wato jana'iza na ƙasa yadda ya cancanta na shugaban ƙasa ba. To kai kana ga wannan 'yan arewa za su iya yafe a gwamnatin?
Wato ina ɗaya daga cikin manufar SMC na dawo da
gawan shugaban ƙasa a samu yafiya da kuma duba matsalan ɓangaren Ingilishi da su ma aka tauye yaƙin su.
domin
Gwamnatin APPC ta daɗe tana cutar da su, tana tauye yaƙin su,
da 'yan gwagwarmaya ko su in Yobe.
Da yawa 'yan gwagwarmaya, to wannan ne su ma 'yan gwagwarmaya Uyombe waɗanda mutane na Bassa da sauransu waɗanda yaƙin 'yancin ƙasa, wanda su ma an zubar da jinin su, an kakkashe su da sauransu, 'yan gwagwarmaya na ƙasa. To waɗannan shi mai girma Issa Tchiroma ya ce duk za a harhaɗa al'umma a zauna a duba bayan a gyara shi, kuma a yi yafiya da juna domin a fuskanci alƙibla ɗaya har ƙasa ta zama daidai. Kaga wannan shine manufanmu da muka ɗauka za mu yi idan mun ci zaɓe, wurin shirya wato dasa soyayya tsakanin 'yan ƙasa.
Alhaji, za ka ƙara wani abu ne a ciki kafin mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro, domin ana sanar da cewa mutane.
Zan ƙara sosai ma.
Ok, babu laifi Alhaji, muna
sauraro. Inda ya faɗa za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza.
Ta wata hanya za su iya bi domin yin wannan abubuwa?
Ba za su iya yin komai ba. Abin da za a ce ba za su iya yin komai ba, haɗuwa ma ya gagare su, ba da za su je su yi wani abu.
Wani irin haɗuwa, Alhaji?
Haɗuwa su haɗa kai.
Su 'yan adawa.
Za su yi faɗa da mu.
A to ai mu Kamaru muke buƙata, ba haɗuwa.
Alhaji bai ce komai ba, ya saurare ka da kuma.
Na saurare ka fa. Ina baka ansa ne abin da ka faɗa.
Yauwa.
Haɗuwa, ku haɗu. Ku haɗu. Ba wai an faɗi wa zan yi kaza, zan yi kaza, ba wannan ba ne. Ku haɗu ma ya gagare ku. To me za ku yi? Mu bar wannan magana, domin muka ce za mu bi wannan magana zai ɓata mana lokaci, ɗan lokacin da mutane na sauraron mu. Haɗuwa ku haɗu ku je baki ɗaya gagare ku. To wannan da kuka ɗauki mulki za ku iya cewa za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku maganan
ƙabilanci.
Ƙabilanci. Ku ne masu ƙabilanci. Ku ka soma, mu mun ta faɗa ne da ku har muka gama da shi. Bai ƙare ba, da saura kaɗan, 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 amma kaɗan, kaɗan ɗin suna so su yi, suna tsoro.
Da akwai
Amma muna nan a sabon shekarar zai soma. Bayan mun koma kujerar mu, za mu magance wannan abin duka.
Alhaji, kujera ka fa, ku fara jakan ku tun yanzu don za ku bar ƙasar nan.
Ku ne za ku, ba na ga muku na ce ba.
Alhaji, na ce muku ku yi jakan ku.
13 ga wata 12 an gama zaɓe ba? To 13 ga wata ku tattara, kowa ya koma, domin aiki muka ba ku kuna yi, wanda ya da kyau mu jawo shi ya zo gwamnati, kamar da muka jawo su da farko. Kaga da farko ai mun ɗauki, muka shirya da Bello ya zo, shi mai gidan kuma ya zo, mun yi aiki da shi shekara nawa?
Alhaji.
20 da nawa, Farida?
A wannan karon kam.
20 da nawa?
Ai a lokacin Paul Biya ke tafi da ƙasa, amma yanzu kuma da Bongo da matan Paul Biya ne da sauransu.
Yanzu
a wancan lokacin Paul Biya ke tafi da ƙasa, yanzu foton Paul Biya shi ke tafi da ƙasa da kuma wasu 'yan tsibirin mutane da suka kama ƙasa a garkuwa, suka yi garkuwa da ƙasa.
Da ya tafi amma ya dawo, ba ku yarda shi ba ne foto.
A shi ne, amma ai bai da Alhaji, mutum mai shekarun Paul Biya ai ya cancanci ya je
huta. Kai ka san Allah ne fa, na ji ɗazun ka ce an ba shi kyauta.
Kyauta aka ba shi.
Ba shi. Kuma duk mai faɗa da shi.
Da silan Ahmadu Ahidjo ya samu.
Zuwa mana, ka bar ni magana. Allah ne ya ba Paul Biya, Allah ne kuma zai karɓa. Kuma kana faɗa da shi, kana faɗa da Allah.
Alhaji.
Domin ya za ka ɗauka? Ta sama za ka fito ko ta gefe?
Ba zaɓe na nan ba, a zaɓen za mu
Ba shi ba, zaɓen sauran sati nawa?
In Allah so yadda za mu
Sati guda, insha
Ba za mu sake dawowa da
To za mu dawo bayan zaɓe, za ku yi mini barka Alhaji. Alhaji zai mini barka, kuma Alhaji na cikin mutanen da za su shiga tawaga na na tafiya taya mai gidanmu, wato mai girma Issa Tchiroma, murnan wannan zaɓe.
Madalla, Muhammad Sabinu, Alhaji ka gama?
To mu canja suje.
Ok, za mu waiwaya ga masu kallon mu da sauraro saboda sun turo saƙonnin murya. Insha Allah muna jira ma saƙonni ta Facebook a rubuce ko ta, ya ake kira ne, WhatsApp ne ma babu laifi. Injiniya Adamu Sadu zai turo mini, zan karanta wannan zaure insha Allah. Adamu Sadu, ra'ayin masu kallon mu da sauraro ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hausa Bakwai. Tauraruwar al'umma. To, alal haƙiƙanin gaskiya, mu dai nan mu ne masu kallon ku da sauraron ku daga nan Magarya Kitari ta Jamhuriyar Nijar. Lalle kowa ya san ƙarfin dangantaka ta tsakanin Jamhuriyar Kamaru da Jamhuriyar Nijar, kuma yanzu haka zancen da nake muku ni akwai ɗiyana, akwai ƙannuwana a Kusuri. Kuma ba zuwa na shekara 5 ko shekara 10, fiye da shekara 30. Kai kusan ce maka akwai waɗanda sun gama da mulkin Ahidjo suna can da a can aka haifi wayansu. To amma ina wa mutanen ƙasar Kamaru fatan Ubangiji Allah sa wannan zaɓe da za a yi ya kawo wa Kamaru, ya zama wa Kamaru shi ne mafita.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah sa a yi zaɓen nan lafiya, a ƙare lafiya. Kuma ina fatan, ni sunana Alhaji Sani Isa, ina fatan a ce yau ubana ya lashe zaɓen ƙasar Kamaru da kashi 95 gabaki ɗaya na ƙasar Kamaru, wanda babu tantama kenan. Kuma muna nan muna roƙon Allah, kamar yadda muka yi wa Bassirou Diomaye Faye wannan na ɗan Senegal, haka muke wa babana Alhaji Issa Tchiroma Bakary addu'a, Ubangiji Allah sa ya lashe wannan zaɓen na ƙasar Kamaru da za a yi, in ƙara maimaita, da kashi 95 cikin 100. Ya bar musu can kashi 5 su je su yi, su karkasa su saboda su suna so. Kuma Allah tabbatar da alheri. Mutanen Kamaru, dan Allah dan Annabi, wanda ya sha kaye kawai ɗauki kaddara. Kar bayan zaɓe mutum dai ya ce ya daina mulki ko ya kaza ya kaza, a'a, kawai wanda ya faɗi kawai ya ce wa wanda ya kada shi jinjina masa, kawai ya ce jama'a mun faɗi kawai. Kawai ba wani dogon bayani wani ba ne. Ubangiji Allah ka ba Issa Bakary sa'ar lashe wannan zaɓen kwaɗa.
Amin.
In ji Alhaji Sani Isa daga nan Magarya Kitari. Amma ni ina goyon bayan Alhaji Issa Tchiroma Bakary, ba don wai ban na son sauran ba. Gaskiya kawai don saboda sunan babana gare shi. Na gode.
Madalla, za ka yi magana Alhaji. Bari mu saurara tukuna. Na gaba, Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Da kama ina muku fatan alkhairi mutanen Kamaru gabaki ɗaya. Kuma muna muku addu'a.
Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓen nan lafiya kuma a gama shi lafiya.
Amin.
To, sannan ina ga wata tambaya da nake so zan yi wa 'yan Kamaru. Alal misali, wato kamar shugaban ƙasa da yake kan karaga, to idan ya zo zai kamfe, wato misali, me zai ce wa 'yan ƙasa, me zan muku? Wani alƙawari kuma zai yi mutane wanda har za a yarda da shi a zaɓe shi bayan shekarun da ya ɗiba masu tsawo? Me ya yi? Duk alƙawarin da ya yi yana cikawa ne ko kuma baya cikawa? Kaga wannan ya rage zaɓi ga 'yan ƙasa, sai su duba baya su gani da alƙawuran da ya yi ya cika ko kuma a'a, bai cika ba.
Ko ɗaya.
Ko dai alhamdulillah, mun ga tituna kan ga su nan, masha Allah, ya shimfiɗa ba laifi. Tun daga ciki ka gani kwalta ce har ka je Marwa, har ka je Garwa, kwalta ce lafiyayya, ba laifi. Sannan ka ɗauka daga Yagoma, kwalta ce ga ta nan tsaron, za ka ɗauka ba laifi. Na gobe ya kamata 'yan Kamaru su ƙara zaɓen shi, tunda yana aiki, yana musu aiki, ya jajirce, ya yi ƙoƙari sosai ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren gine-gine. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ba da sa'a, Allah taimaka, Allah sa kuma a gane abin da ake nufi. Na gode da ɗan uwanku Zakariya Musa Umar wanda yake N'Djamena, babban birnin ƙasar Chad. Muna muku fatan alheri, maƙotanmu.
Madalla ɗan uwa, za mu dawo gare ka insha Allah. Nake ga Alhaji zai baka amsa kan tambaya da kai da kuma abin da kake buƙata, cewa ya yi shekaru 43, wani alƙawari kuma zai yi wa mutane, me zai ga mutane kuma, ko Alhaji zai baka amsa kai. Yawwa, insha Allah. Na gaba da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Baba zuwa yawa.
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan an wuni lafiya. To Zakari Sadu, barkan ku fa da fitowa. To manya-manyan baƙi, barkan ku fa da fitowa. To a gaskiya da wannan magana da kuke yi, ni kan yanzu kan gaskiya Alhaji Rilwanu ka yafe ni, ni kan ina ga Tchiroma kam. Idan dai zaɓen gaskiya za a yi, Tchiroma zai kada Paul Biya gaskiya. Yau na ga wanda aka yi anguwa nan, anya ma ba musulmi ba, duk Hausa suka dinga yi, kowa Tchiroma, a ruwan na haka suka dinga tafiya. Kowa Tchiroma, kowa Tchiroma, kowa Tchiroma. Gaskiya in dai ba maguɗi aka yi ba, Zakari Sadu, Tchiroma ne zai ɗauki mana mulki. To mu da Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allah kuma ya rufa mana asiri duniya lahira. Allah ya sa mu zaɓe a cikin kwanciyar hankali. To na gaishe ku, kun ji naku Baba Zuwa Musa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba. Wato baba ta tabbatar da magana da Mama Sabiu ne ya faɗa cewa a cikin ruwa da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya aka dinga yi, mutane ba su motsa ba, suna jiran Issa Tchiroma Bakary, ɗan takara na zaɓen shugaban ƙasa, kuma bai samu damar ma hawa podium inda zai gabatar da jawabin da ya wa al'umma alkawari ba, saboda ainihin ɗumbin magoya bayan sa su kasance a wannan wajen, babba da yaro, sun fito da kwansu da kwarkwatansu na wato wannan yaƙi neman zaɓe da aka yi yau na a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru, insha Allah. Ko da yake ita kuma kanta ma jam'iyya mai mulki, ita ma har yanzu tana gangamin yaƙi neman zaɓe. Har wani ya ce yanzu sun kawo sabon salo wanda suke bi ƙofa ƙofa, lungu lungu, suna shiga sako sako domin gabatarwa al'umma jawabai da kuma kira ga al'umma cewa su fita da katin zaɓen su, saboda idan mutum da bai da katin zaɓe, abu mai kamar wuya ne a ce ya yi zaɓe. A wani wuce ce galibin wani ko gani a bidiyo ne ya ce duk yawanci ba su da katin zaɓe. Jiya na gwamnati rubutu ba su ce ba za su je su zaɓe wannan ranar. Ya za mu dawo kai insha Allah. Adamu, za mu ci gaba ko? Za mu masu kallo da sauraro.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren wannan Hausa Bakwai, barkan ku da warhaka, da fatan an wuni lafiya. Alhaji Zakari Sadu, barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya ko?
Lafiya lau.
Ina muku fatan alheri. Da manyan baƙinka, wato mabiya Cabral Libii da mabiya wato shugaba na 2025, wato Issa Tchiroma Bakary, da mai mabiya RDPC na Paul Biya, Président Sultan. To Allah taimaka, Allah rufa asiri, Allah ya sa.
An sosa maka inda
yake. Allah sa a yi lafiya kuma a gama lafiya. To, Alhaji Zakari Sadu, ni ina da tambaya ne game da abin da yake tafiya ne game da campagne ko in ce meeting. Shi ina so in gane tribune ko in ce Place de la Nation dan wa ake yi? Me yasa in magoya wani opposant su suna su yi meeting sai a hana su?
Amma kuma su in sun zo na RDPC sai a bar su yi, saboda mene? Abun kenan ba na nation ba ne, nasu ne su kaɗai kawai. Wannan tambaya ce na ma wato Alhaji, mabiyan RDPC.
Za a baka ansa yanzu yanzu.
Madalla, Adamu, za mu ci gaba ne ra'ayi masu kallon da sauraro ko kuma da Alhaji zai ba da amsa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, tauraron al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To muna gaishe ku Zakari Sadu da ex farin hula, Sabiu da Abdul SRN da Alhaji Lurwanu wanda ka gayyata, ina gaishe su gabaki ɗaya. To, ga wannan maudu'i dai da kuke game da zaɓe, to a gaskiya fi sabilillahi ba za mu gaji da nanatawa ba. Kuskuren da 'yan adawa suka yi shine rashin haɗa kawunansu gabaki ɗaya da ba su yi ba, domin yanzu za a cikunkuna, wannan a bashi rabi, wannan a bashi rabi. To kaga, a gaskiya fi sabilillahi ga masu nazari mai kyau, 'yan indépendant wanda ba su da ɓangare, yawanci an yi bincike an tarar ba za su iya ci ba, gaskiya fi sabilillahi. Domin kowa zai samu kaɗan kaɗan. Kuma wancan shashi kuma kun sani suna nan mieux organisé, sun jima suna mulki, suna da manya masu arziki, kuma ga su su ne masu mulki. To kun ga duk irin wannan aka haɗa sai mu ga wato za a je wasa ne kawai, kamar match amical za a je yi, wasan ƙawantaka in za mu iya faɗa haka da Hausa. To a ganin mu wannan ɗin za a yi, domin kun ga kamar yanzu cunkoso da ake nuno Tchiroma nan, badaud ake kiransa da Faransa. Wato mutane ne kawai na curiosité waɗansu suke zuwa, mafi yawansu ba militant ɗinsa ba ne ba, ba militant ba ne. Mun sha ganin irin wannan a ƙasashen Afirka da yawa. Ranar zaɓe ba a ganin su, domin da yawa ma ba su da karta, duk shirme ne, figurant ne, kamar a haɗin silma ne. Idan kamera za ka ga mutane na cikowa ana kalle-kallen yadda ake haɗin silma da sauransu. To a gaskiya wannan ne. Wannan laifin muke ba su, rashin haɗin kai da ba su yi ba, musamman shi Tchiroma ma da mai gari. To a nan suka yi kuskure su duka gabaki ɗaya, duk sauran nan. Domin gaskiya za a cukunkuna abun nan ɗin nan, wannan kila a bashi huɗu, wannan a bashi biyar, wannan a bashi 10, wanda ya ƙoƙari kila ya samu 15. To muna gani a nan ne suka yi kuskure gaskiya fi sabilillahi, da kuma rashin haɗin kai. Ai idan aka ce multipartisme ba za a iya haɗa kai ba. Inda jam'iyyu ba za a iya haɗa kai ba, za a samu haɗin kai ba. Duk ƙasashen Afirka yadda kuka gani na ko a Côte d'Ivoire hakan ake yi. Kun gani ƙabilu daban-daban, domin mafi yawa 'yan adawa yawanci a Afirka sun fi basé da ƙabilansu. To ita RDPC avantage da take da shi, tsohuwar jam'iyya ce, UNC ne ta zo ta zama RDPC. Tun farko har da sarakuna, tun zamanin Ahidjo sarakuna duk a wannan jam'iyyun suke, har da sarakuna a yanzu. Duk sarakunan nan da kuke gani RDPC ne. Domin ka'idar ƙasa ma bai hana su su zaɓi jam'iyyar da suke so ba. Kun gani kuma auxiliaire ne na gwamnati, na gwamna mai ci. Yau ko Tchiroma ne ko PCR ne suka ci, mafi yawan sarakunan nan duk za su goya musu baya. Ita siyasa haka take, da wanda yake da hali ake yi. Ko ga al'ummarmu yawanci ko a masallaci ne, in mutum ya zo masu arziki a sahun gaba ake saka su, talakawa a baya. To kada a manta da duk irin wannan. Fatanmu shine a yi wannan zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma ya zamana duk wanda bai ci ba ya haƙura, kada a kawo masifa, domin a kalamun da muke ji mafi yawan 'yan adawa nan suke yi, shi muna gani kamar tun yanzu sun san cewa ba za su ci ba, sun soma kawo ai za a yi kaza, ai ELECAM na gwamnati. Ai a ka'idan ƙasa yau ko Tchiroma ne ya ci, shi zai nommer ɗin 'yan ELECAM da par décret da Cour constitutionnelle. A Amurka ma hakan ake, duk ƙasashen Turawa haka ake yi. Ba mala'iku ne za su sauko su zo su yi, gwamnati ne suke yi, haka ka'ida ya ajiye. To wannan gara a san wannan. To a taƙaice, Zakari Sadu, abin da zan iya faɗa kenan game da tofa albarkacin baki na. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da technicien Adamu da kuma dukkan al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Alloga daga Libreville, a huta lafiya, Hausa Bakwai.
Madalla, madalla, babban yaya, muna gode maka da gudunmawa da kake kawo ko da yaushe da muka yi shiri, kana tofa albarkacin bakinka, kuma muna mutunta ra'ayinka. Wannan shine kowa da ra'ayinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, mai magana Alhaji Hassan ne daga garin Banyo. Zakari Sadu, muna gaishe ku. Muna fatan muku alheri. Muna gani kuna muhawara kan zaɓe. To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Allah ya sa, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin.
Allah ya sa kuma a yi a sa'a.
Amin.
A yi lafiya, a gama lafiya.
Insha Allah.
Wannan ne fatanmu. Ina goyon bayan babanmu Alhaji Rilwanu.
Masha Allah.
Don ni mutumin RDPC ne haƙiƙa daga tun safe har yanzu.
Mun gode.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Yadda Allah ya yi duk da kyau ne a gunmu. Kaddara dole mu rungumi hannu biyu.
Haka ne.
Siyasa wasa ne ake yi. Ka girmama yaranka, ka ba su abinci su ci su girma. Su ce yanzu ba za su san kai ne babansu kam. A ƙarya na ya bullo a can. Ƙarya ya bayyana. Wayonsu da dabararsu duk babansu kam ya tsina. Wannan kam mun san ana gyara tukunyan abincinsu ne. In Allah ya so, Allah ya ba su, Allah ya kaddara akwai sauran za su ɗora tukunyansu su samu, in babu kuma a yi haƙuri. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah. Mu kam manyanmu da suke gaba, wannan nan muke gani. Wannan da suke gaba mu ne, su ne Paul Biyanmu, muna ganin su, muna bayan su. Ga shi nan muna ganin Paul Biya kam yana nan lami lafiya. Maganganun da ake faɗa masa duk mun san na réseaux sociaux ne.
Haka ne.
Mu kam muna bayan su. Da yadda Allah ya yi, Allah ya tsayar haka, mun gode masa. Ya kuma zai je gaba, muna bayan su. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashenmu na Afirka ne.
Amin.
Da baki ɗaya da ƙasarmu Kamaru ko ta ina.
Amin.
Fitinin da yake ciki kuma Allah ya yaye mana.
Amin.
Alhaji Rilwanu, babanmu, muna bayanka. Allah ya sa mu yi sallah, Allah ya sa mu yi murna.
Na gode. Mun gode. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda za a yi murna.
RDPC ne 100%.
In Allah ya yarda.
Muna ganin ku. Mu ba holo, ba zage-zage. Aka ce babban mutum ba zai iya zagi ba. Sai yara, kuma a ɗauko yaran ƙanana, ɗan shekaru 7, ɗan shekaru 10, 15, ba su kai zaɓe ma suna ta holo. Ana ta rawe-rawe, ana ta maganganu. Manya kuma su zauna shiru suna gani. Yara da wasu kuka girma. To, Allah ya zaɓa mana alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla Alhaji. Wa alaikum salam. Alo? Alo, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na gaishe da duk wanda suke na kan panel. Na gaishe da représentant Cabral Libii da shi représentant Issa Tchiroma da kuma Alhaji da yake représentant RDPC. Ni abu ɗaya nake so in faɗi, tambaya. Ina son tambayi Alhaji a RDPC. A 2018 sun zo nan kan panel nan sun yi ma mutane alkawarin abu da yawa za su yi musu. Nous sommes en 2025, shekara 7. Na son tambaya, Cika alkawari, yanzu kuma me za su kuma promettre ma mutane? Parce que mutane muna kallon su. Même système ake tafiya, su zo su faɗi, su tafi, su kuma su dawo, su zo su faɗi. Ni ina son san yanzu kuma me suke kuma gaya da mutane, me suke da shi, wani message suke da shi na motiver mutane su yi voter ɗinsu.
Zan gaya maka, ina kake da zama?
Muna buƙatar suna da kuma ra'ayi, kuma sunanka ko yawa, daga inda kake. Yawanci shirinmu idan an kira hakan nan ko an tura saƙo, sai a faɗi suna kuma inda kake, wato inda kake zama, ko a Douala ko a Yaoundé ko a Jamus, abu makamancin haka dai. Don ko da yake na so in gane muryar, amma ba ni ba ne zan iya cewa wane kaza ne, shi da kansa ya kamata a ce ya furta. Ni murya kawai na gane, mai yiwuwa ne kuma na yi kuskure. Alhaji, za mu ci gaba ne da mun ko kuma Alhaji ya bayar da wasu amsa da aka tambaye shi. Alo? Alo, assalamu alaikum. Ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Suna layi. Alo, assalamu alaikum. To, nake ga za mu ba ma Alhaji Lulwanu Sharubutu damar bayar da amsa, musamman wannan ƙarshen murya da muka saurara. Ya ce yanzu Alhaji, kun riga kun yi magana kan saƙonni, yanzu wani saƙo kuma za ku sake zuwa mutane da shi kuma ba wani shekaru 43 ne.
Wannan Da na san jihan da yake, zan ba shi ansa kan jihan da yake
kun ta mutane alƙawari. zama. Ok, yanzu a ɗan Kamaru
dai. Abin da aka yi musu duka, ba za ka ba da ansa a kan ko na, par exemple, na muku hanya a Garoua, par exemple, shi da yake nan a Guider, in ce masa ni ma na mishi hanya, ba haka ba ne.
Ok.
Da na ga faɗi jihan da yake, zan gaya masa abin da gwamnati ya yi musu.
Ok.
To tun da bai faɗa ba yanzu, sai wani lokaci kuma zan iya sake kira, za mu ba shi ansa.
To.
Ina so a wannan ɗakin, kai za ka yi min shaida. Akwai wanda ya kira daga Najeriya. Ya ce mana, da yake mu muna ganin shugabanmu shi bai aiki. Ba haka
suke faɗa
ba? To a nan wannan zauren, wani ya kira daga Najeriya. Ka tuna da kyau. Ya ce shi da su ne suke da shugaban ƙasa kamar Paul Biya, da sun ji daɗi.
irin wannan, Sosai, ina tuna.
Ba haka ya faɗa ba, ka tuna?
Ina tuna, Alhaji. Kuma ni na jagoranci shirin.
Voilà. To saboda haka.
Kuma Laurent Gbagbo ya ce wai shugaban ƙasar Kamaru shugaba ne wanda dole ne a mutunta shi, dole ne a yaba masa, kuma ya ce ya rubuta ma littafi musamman ma kansa.
Dole ne. Dole ne, tunda in ka lura, shugaban ƙasa ba wanda ya fi shi sanin Kamaru. Paul Biya ba? Ba wanda ya fi shi sanin Kamaru. Abin da ya sa na faɗa haka.
Oh, Alhaji.
Da ya dawo makaranta, a gwamnati yake yi, soma aiki. Yana gwamnati, yana gwamnati, yana gwamnati, ya zo ya zama prime minister. Shekaru nawa kenan? To tun da ya bar prime minister yau shekara nawa yana shugaban ƙasa? Waye ya fi shi sanin Kamaru?
Kusan shekara 60 yana ma gwamnati,
yana ma Kamaru aiki. Duk wani abin da za ka faɗa, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Mun lura da changement, za ku changer me?
Da shi ma homme renouveau ne ai.
Me za ku, yawwa,
me za ku canja? Lokacin da ya mulki da renouveau ne, ba har yanzu to renouveau ne.
Ko kuna ganin wato duniya ya sake fa. Ba kamar da mutane suke tuna kamar da ba ne. Duniya ya sake, zan yi kaza, zan yi kaza. Kuna ga shi bai so ya yi ne, ya bari a zage shi? Ai ba haka ba ne. Duniya ne ya zama haka, kuma yana aiki. Wanda yake na ji ɗazu wani ya yi magana wai ya yi musu, ya yi mana hanya, wato yana so ya mana habaici.
Gugan zana.
Ina zuwa.
Na so in yaba
magana. Ina zuwa, to zan ba shi ansa. Don ban manta ba, yana nan. Yanzu ka tashi daga Yaoundé, daga Douala har Tibati a kan kwalta kake. Kowa ya san aikunan da ake yi a wajen. To, saboda haka kuma haka aikin zai tafi har ya kai ku sinima. Kar mutane su ga cewa
a cikin shekaru 7 mai zuwa nan zai kammala su.
Zai yi, kuma ya faɗa ya ce a cikin shekaru 7 nan da zai zo komai zai canja Kamaru.
Haka ne. Nake ga les grandes ambitions ne ko nake ga salon taken wannan
karon. Saboda haka In ka lura akwai
Grandeur expérience.
In ka lura akwai ran da ya ce mana démocratie.
Espérance.
Ina zuwa. In ka lura akwai ran da ya ce mana démocratie mu jinjiri ne, yana girma ne, yana girma.
To ya Ahidjo ya tafiyar da jinjirin démocratie shi?
Shi wa?
Ahidjo.
Me kake so ka faɗa yanzu? Tambaye da abu ɗaya da Ahidjo ya bari ko ya yi me, zan baka ansa.
Alhaji, Ahidjo ya bar kamfanoni akalla 200 da abu.
To tsaya, ba ka ji ba abin da ya faɗa?
A shekara
Ka ji abin da ya faɗa?
Ya bar kamfanoni 200 da abu.
Ya bar kamfanoni Paul Biya ne ya ci.
Ya rusa kuma ba a gina ba.
To alhamdulillah, zan baka ansa.
A gurguje, Alhaji.
Duk kamfanin da lokacin da Ahidjo yake ba na Kamaru ba ne. Duk kamfanin ba na Kamaru ba ne, na Faransa ne.
To ai Paul Biya
Na zuwa mana, ba ne mana ba ka ansa, ya kuke sauri?
Na yi shiru, Alhaji.
Ahidjo duk lokacin da abubuwan da ya bari, ko Camair-Co nan duk ba na Kamaru ba ne, na Faransa ne. Da suka janye dukiyarsu a ciki sai ya faɗi. Paul Biya ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, yana tada wayansu har zuwa yanzu. Me za ka gaya mini ka ce wa me? Ka san shekaru na yanzu ko? To na ce maka duk kamfanin nan da ka sani ba na Kamaru ba ne. Ahidjo gérer yake yi. Lokacin da ya tafi, Faransa suka janjanye action su a ciki.
Suka janye ko aka sayar, Alhaji?
An cire action, me za a yi da shi kuma? An ka cire ashana a cikin pakitin shi, ya saura pakitin.
Za ka yi magana.
Me za ka yi da pakitin?
Ok. Alhaji, za mu ba ma
Kowa ya zo ce zai iya tasar da pakitin, sai ka bashi.
Alhaji, Za mu waiwaya, Alhaji, ga SNC da PSRN.
Ba abin da ya wuce ba kenan. Gode wa baban PSN ko waye.
Su ma za su yi magana, Alhaji.
Ko PSN ko waye, ku gane cewa baban nan ya yi aiki, ku yarda da aikin da ya yi, ku yarda da aikin da ya yi. Wata rana za ku tuna shi ku ce kai, da babu wane na nan. To, je ci gaba da magana, ina jiran.
Za mu sa biyu.
Alhaji, a gaskiya ni ina ga cewa shugaban ƙasa Paul Biya bai yi wa 'yan ƙasa aiki ba.
To.
Ni bisa nawa fahimta, kuma bisa hasashen duniya baki ɗaya sun tabbatar bai yi wa 'yan ƙasa aiki ba.
To.
Alhaji, kuma sun tabbatar da gwamnatin shi gwamnati ne mai sama da faɗi da dukiyan al'umman ƙasa. Ni ma na tabbatar haka. Alhaji, a ƙasan Kamaru ne kawai za a samu minista ya fi ɗan kasuwa dukiya. Minista na hawa motan da ɗan kasuwa baya hawa. Ƙasan Kamaru ne ake wannan. Ina suke samun wannan kuɗi? Ƙasan Kamaru ne wanda a shimfiɗan
Wannan mun shiga maganar cin hanci
da rashawa. A shimfiɗan Zakari Sadu ya kawo wannan. To wannan ka gani a nan ƙasan Kamaru ya zamanto yara sai su gama karatu, an gina makarantu, wato ba ma an gina ba, akwai ɗan makarantu in, amma babu aiki. Yanzu idan ka duba duk matasan da suka tsuma suka ce za su yi zaɓe kuma za su zaɓi wato yan adawa nan, wallahi wannan ai a gaban mu yanzu ba, Alhaji, kamin in zo kanka.
Yan adawa ina za su samu aiki su Ina so ka gane yan adawa ina za su samu aiki su ba su?
yau suka tsuma. A'a, a nan ƙasan, Alhaji, a nan ƙasan za ka samu minista ɗaya yana da matsayi uku, mutum ɗaya yana da matsayi huɗu, biyar. Mutum ya yi shekara 70 ya gagara fita. Matasa na da licence, doctorat, maîtrise, suna aikin moto ko kuma suna sai da leda a kasuwa. Wannan rashin tausayi ne da rashin adalci na gwamnati.
Ka lura cewa
Wasu sun gudun hijira.
Yawa, da yawa kuma sun yi gudun hijira. Matasan ƙasan Kamaru mafi yawanci suna mutuwa ne a cikin Sahara da kuma cikin ruwa saboda gudun hijira.
Ka yarda cewa, kar ka yi da yawa.
Alhaji, kun yi magana da dama.
Ka yarda cewa Turawa da kansu sun so mu koro duk kowa ya koma.
Alhaji, ba za mu haɗa Kamaru mu da Turai ba, mu Kamaru muke gani, Kamaru ce take gaban mu.
Mutuwa a Sahara.
Ɗazu wani ya yi magana, ɗan uwa ya yi magana daga Banyo, na ji daɗin maganarsa, amma sai dai ya yi tafka da warwara. Ina daɗa girmama mai alfarma Sarkin Musulmin Banyo, ina jinjina mishi, ina yaba da shi, domin shi bai tare da wannan irin tafiyan na wato ƙarya na RDPC da goyon bayan RDPC irin A yanzu ai bai tare da su.
Sarkin Banyo. Na san yawanci sarakan Kamaru nan duk.
A'a, ai doka bata hana su shiga gwamnati ba, amma kuma doka bata ce dole su shiga ba. Suna da zaɓi na su shiga ko su ki. Kaga kamar yadda ɗan uwa ya magana ɗazu yake cewa wai sarakunan Auxiliaire gwamnati ne dole, babu dole. Kasancewa ai in ba irin gwamnatin RDPC da suke cin zarafin al'umma ba, duk wani ma'aikacin gwamnati baya da hurumin yin siyasa. To sun gada daga shugabansu, shi Paul Biyan kansa ya zamo shugaban fatin RDPC kuma shugaban ƙasa na Kamaru, na 'yan Kamaru. Yana amfani da kaifi biyu. Idan ya zo ta ɓangaren ƙarfi na ƙwacen ya tauye hakkin 'yan ƙasa, shi ya amfani da ƙarfin gwamnati. Idan ya zo ta ɓangaren siyasa, shi ya amfani da ɓangaren fatin RDPC. To shi mai da duk ministocin shi irin wannan, duk ma'aikatan ƙasan Kamaru irin wannan. Sarakuna mafi cancanta da su shine su bar mulki, su bar sungulan siyasa. Kuma mai girma shugabanmu, zan yi magana ƙarshe, mai girma shugabanmu Issa Tchiroma ya ce, Alhaji, idan ya yi mulki, duk wani sarki na gargajiya da yake so, ko da troisième degré ne, da yake so ya yi siyasa, zai zaɓi ko siyasa ko rawaninsa. Wannan mai girma shugabanmu Ko ya yi sarauta na al'umma kowa da kowa, ko kuma ya ajiye sarauta a ba wanda ba zai yi siyasa ba, shi ya je yi siyasa, saboda a kare mutunci da martaban siyasa, mutunci da martaban masarauta, kuma wato su zamo adilai akan al'umma.
ko sarauta.
Daga ƙarshe, ɗazu Alhaji ya yi mini siyasa RDPC, Alhaji ya zabura ni, ya mini tsawa, kuma a dole ne shi ya ce yi shiru, yi shiru, ai ban kai shekaru ba. To ya ga haka RDPC suke tafi da mu, su yi amfani da shekaru, su yi amfani da mukami, su yi amfani da dukiya, su yi amfani da ƙarfi, ba mu da inda za mu ce. To wannan karon dai ina ga ya ƙare.
Yawa, kusa.
Na'am.
Me za ka karawa kan duk abin da aka faɗa? Yanzu mun magana cin hanci da rashawa, corruption, wanda ya zama abu ne wanda za a yaƙa, saboda duk sector idan ka duba ƙasar Kamaru abin ba daɗi.
Abubuwan da yake kawo cin hanci da rashawa, yawancinsu in kuka duba daga kan ma ma'aikatanmu, wato yana nufin 'yan sanda, saboda albashi ya yi ƙaranci. Rashin ƙarancin albashi shi yake kawo cin hanci da rashawa. Don yanzu in kuka lura kuka ga 'yan sandanmu sun zama ma 'yan ƙwace. Kana ji kana gani ake ƙwace mashunan mutane ana sa, kana ji kana gani
ba. Da takardunka.
A dake ka hana ka kuka. A wannan lokacin ba za a bin nan ba, a ce sai ka tafi, sai an kai ka
fourrière.
Police station. Ka je ka ba da abin. Ba su ma tambayan ka takardu, cewa suke wannan za su ci. Sabida menene? Albashi ya yi ƙaranci. Kuma menene kawo rashin aikin yi a ƙasar nan? Farko abin da mai gida na ya ce zai taɓa haraji. Don muddin haraji na da abin nan, impôt yana da hawa a ƙasar nan, ba za a samu aikin yi ba. Don ba za ka zo ka buɗe kamfaninka ba, an saka maka tax, maƙudan tax, sannan ka ce za ka yi recruter 'yan ƙasa. Ba zai yiwu ba. Da me za ka biya su? Dole ne za ka bar 'yan ƙasa, don sabida gwamnati ita intérêt kanta take gani, ka zuba mata harajinta. Kuma waɗannan ne ke kawo cin hanci da rashawa. Ba za ka ɗauki takardanka yau ka kai wani kana neman aiki a ɗauka kai tsaye ba.
Dole ba su goya ka ba.
Dole wanda ya san wanda za ka kai mishi, sai ka ba shi abu. Shi ɗin ma in ka je sai ka ba shi abu sannan ya saka maka hannu. Cin hanci.
Ko kuma shi wani ɗan wani ke da ɗan Ya rubuta lettre de recommandation, wani ke ta nan ne wani ke za ka samu ɗan maslaha.
RDPC sun goya ka.
Amma idan ba haka ba.
Cin hanci da rashawa ruwan dare ne. A Najeriya ba ɗauka ma passport ka, settlement kawai. Duk inda in ka ba da passport za ka sha wuya, gara ka ce baka da komai, baka da takarda. In ka zo kawai za a ce settlement ka bayar ka wuce. Ai ba Kamaru ba ne kawai. Kuma mu muna ƙoƙarin yaƙi da wannan abin.
Za ka yi magana, Alhaji.
In ka lura za ka ga cewa CONAC na nan, an sassaka su a kowane biro, yanzu suna nan. Mutane sun rage.
Démembrement CONAC.
Sun rage wannan abin da suke yi. To amma a wani ƙasan daban, makwabtanmu nan kawai, ka je can ka gan da ake cin hanci, wallahi sai ka ga ka gwammace na Kamaru.
Zai ci gaba.
Amma na Kamaru kuma, Alhaji, na Kamaru kuma ya ƙazanta. Domin yanzu abubuwan da muke so mu yaƙa da cin hanci, kuma za mu yi aiki ne commune.